Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu na cewa ƙungiyar ECOWAS za ta yi mitin domin duba yiwuwar cirewa Nijar takunkumin da ta sanya mata. To sai dai a nasu ɓangaren 'yan Nijar sun fara mayar da martani dangane da wannan rahoto da ya fito, inda waɗansu daga cikin 'yan Nijar ɗin ke maraba lale da wannan mafita da ƙungiyar ECOWAS take shirin samarwa na cirewa Nijar ɗin takunkumi. Amma a nasu ɓangaren waɗansu na ganin cewa kada Allah isa ECOWAS ɗin ta cire takunkumin. So sai dai a nasa ɓangaren wani ɗan Nijar, wato Abu Zaid ɗan Nijar, wanda ya wallafa ra'ayin shi a shafin sada zumuntar Facebook, inda yake cewa kar soyayyar sojoji ta rufe muku ido. Kwanan nan akwai bayanai da ke nuna cewar insha Allahu takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta saka wa Nijar tana yunƙurin cire su. To amma dai na ga akwai waɗansu 'yan Nijar waɗanda soyayyar sojoji ta rufe musu idanu, suke ganin ai ba sai an cire wannan takunkumin ba, mu 'yan Nijar mun isa da kanmu, ko ba su cire wannan takunkumin ba za mu rayu. Wasu ma daga cikin masu irin waɗannan ra'ayin ba a Nijar ɗin suke rayuwa ba, babu kuma ire-irensu da 'yan uwansu a cikin waɗannan a cikin ƙasar. To sai dai duk da soyayyar da nake wa sojojin nan, tabbas ina cike da farin ciki da ganin an cire wa Nijar takunkumi kowane iri ne, hatta ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki masu noma su ci da kansu har su fitar. To idan an saka musu takunkumi na rashin fitar da abincinsu, suna shiga wani hali da rashin kuɗi, balle mu da komi sai an shigo mana da shi daga waje. Ba abun da muke yi wanda za mu dogara da shi ko da an sa mana takunkumi na tsawon lokaci. Ko a yanzu ana jin jiki, sai dai kawai talakan Nijar Allah ya yi masa haƙuri na kowace irin rayuwa zai iya yi ba tare da ya yi ƙorafi ba, zai iya yin shirin shi kamar yadda na sha faɗa a baya. Kuma talakan Nijar sam bai dogara da gwamnati ba. Bugu da ƙari, talakan Nijar ba a ɗora masa rayuwa na komai sai an tallafa masa a rayuwa ba. To a irin wannan ka ce takunkumi ba zai mana rauni ba, tabbas zai iya yi. Don haka muna fatan alaƙar mu da Najeriya da ƙasar Benin ta dawo ta yadda ake da ta yacce muke a da a hukumance. Wannan ra'ayin Abu Zaid ɗan Nijar ne wanda ya wallafa a shafin shi na sada zumuntar Facebook. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin kuna goyon bayan a cire wannan takunkumi ko kuma a bar shi a ta tafiya a haka?